Kuma abin da ake so a yi kenan. Yanzu wannan maganar da ka ɗauka kana gaya ma wani, iyakan ƙoƙarin da zai yi ya taya ka zagi ko ya taya ka cin mutunci, a zagiwa ne, ɗan kaza kaza ne, a zagiwa ne. Wannan halayya wallahi jama'a ba ɗabi'a musulunci ba ce. Ko da awa kake yi, Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Mutane da yawa suna da aƙida, suna da tauhidi, amma wallahi sun faɗi a wajen usulubi, sun faɗi warwas. Sun faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya gyara zuciyarmu. Muna samun irin wannan ƙalubale a kafar sadarwa. Haka nan mutum baka ci masa ba, baka sha masa ba, kai wani ma in ya tashi sai ya ɗauko sharrinsa yana so ya yaɗa, sai ya tagin ɗinka, wai yana so a ga abin a shafinsa, a gani kuma a shafinka, kuma kai baka yarda da wannan abu ba. Wani kuma magana za ku yi kuna voice, kamai magana ya yi maka magana, abinda zai baka mamaki jim kaɗan kawai sai ka ga wannan maganar taku a sama. Akwai addini a nan? Akwai sirri a nan? Magana ba amana ba ce? Na yi magana ni da kai, ka ɗau magana ka yaɗa wa duniya, ni na aike ka? Na sa ka? Haka muka yi da kai? Dan me muka yi magana ni da kai? Ka je ka karanta ƙarƙashin amana, menene amana? Akwai amanar magana, akwai amanar dukiya, akwai amana kala-kala ce, wace iri muke riƙewa? Wallahi jama'a dole sai mun gyara halinmu, amma abubuwan da muke da yawa wallahi ba da kyau muke ba, ba da kyau muke yi ba. Tuhuma, tuhuma, duk abin da kai wani yana bin ka yana tuhumarka, saboda kila ka saba fahimtarsa. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah subhanahu wataala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum baya furta zance face akwai mala'ika yana kallon aikinsa. A wata ayar Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Mutane suna zaton ba ma jin sirrinsu ne, abinda suke yi na ainihin komawa gefe su tattauna su yi mitin ba ma ji ne. Allah ta'ala ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Manzanninmu suna nan tare da su suna rubutu. Don haka ba za mu tsawaita ba saboda uzurori, abu ne za mu yi shi kaɗan a taƙaice. Shawarar da nake so in ba 'yan uwa shine shawarar da manzon Allah ya ba mu, umarnin da annabi ya ce kuffa alaika haza, ka riƙe harshenka, ka kiyaye harshenka, ka yi taka tsantsan da harshenka, ka kiyaye zagin mutane, ka kiyaye me cin mutuncin mutane. Shi yasa a tadaruna manil muflis man yati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa yati kada shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, ko ba shine ba, fa yuda hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa idha faniyat, in ta kare, ukhidha min sayyiati sahibihi turiya alaihi, daga ƙarshe a jefa shi a wuta. Wannan duk muna karantawa, har yaro zai karanta maka wannan, har yaro. Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai abin da na gani ana yi ran nan, ko da wannan abin an yi shi, wannan hayaniyar kuskure ce. Ka san mu mun lalace da sunan siyasa. Wannan siyasar ba kadai yunwa ta kawo mana da fatara ba, har tarbiyyar mu ta lalata. Na ga ana wani taro a Kano ake yi, muna kallo a midiya, wasu mutane ne sun taru ana ta faɗin aibin Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisa. Wai an taru ne ana faɗan aibinsa, ana ta faɗan aibinsa. Me ya laifinsa? Wai shugaban ƙasa ya ba wani ɗan Kano mukami, shi wannan sanatan ya hana. Ana ta aibata shi. Yanzu inda za ka tara mutanen nan ka tambaye su tsakani ga Allah, kuna da tabbas wannan zargin da kuke Kun je kun tambayi shugaban ƙasa cewa wannan ya hana a bawa na mukami? Kun tabbata za ka samu duk magana ce da ta gino akan zargi da ya rufe na me na siyasa. Kamar ni abin da na sani a dai arewacin Najeriya, a 'yan majalisa, ni ban san wani sanata mai taimakon al'ummarsa ba kamar Sanata Barau Maliya, sanatan Kano din, wannan sanatan da kake gani. Kuma su ma sun sani, in dai a taimaki ɗan adam ne, a mai alheri, a raba shi da talauci, a ba shi abin yi, masu motoci a raba musu, akwai bayin Allah masu yi wa al'umma alkhairi. Ko da an same su da kuskure, don Allah kuskuren ya kamata a yada ko kuma alkhairinsu? Fi sabilillahi. Ina musu inda za ka yi adalci, sai ka zo ka ce ya yi alheri kaza, ya yi alheri kaza, ka faɗi alherinsa kamar guda 10, sai ka faɗi kuskurensa ɗaya, mutane su yi mai su yi alƙalanci. Amma haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Ni dai ban sani ba, ni fa nake faɗa, ban ce wani ba. A duka sanatocin da na sani na arewa kakaf, a iya sani na ban san wani sanata mai taimakon al'ummarsa ba kamar Sanata Barau Maliya.
Ta sanadiyar shi na shiga bila.
Ta sanadiyar shiga bila. To ga ɗaya da ta sanadiyar shi shiga bila. Wallahi na yi, ni ba ɗan Kano ba ne, amma duk mutanen Kano da na zauna da su wanda na sani suna faɗan alkhairin wannan bawan Allah ba kaɗan ba ne. Amma an zo rana ɗaya ana so a yi mai, mu ba mu da kamarsa a majalisa, domin shine babban mu. Idan kuka fito duniya kuka zubar da mutuncinsa, har jihar ku kun zubar da mutuncinta, ko ba haka ba? Shugaban majalisan ba namu ba ne. Waye namu? Mataimakin shine namu, kuma shine wakilinmu, shine mai mukami mafi girma a majalisar, kuma ana ganin darajarsa. Sai aka ga mutanensa sun fito suna zaginsa, suna aibata shi, suna cin mutuncinsa. Don Allah darajarsa sama za ta yi ko ƙasa? Me alherin haka? Yau fa idan Allah ya ba wani mukami ko wani girma, so muke sai mun zubar da wannan. Ɗazu Malam Nura yake yin misali da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami an ba shi minista na abin nan, minista na communication da digital economy ko? Kullum waye yake zaginsa? 'Yan arewa. Wa ke aibata shi? 'Yan arewa. Wa ke cin mutuncinsa? 'Yan arewa. Yana mana hidima muna zaginsa. Ba haka yi mulki ya gama ba? Yau in an tambaye ka menene sunan ministan sadarwa na yanzu? Sunansa? Eh? Akwai wanda ya sani? Amma Pantami kowa ya san sunan Pantami. Amma yanzu an tambaye ka sunan ministan sadarwa baka ma san waye ba. Yanzu kana ma jin ƙasar tana da ministan sadarwa? Ka duba yadda ya hana a ƙara mana kuɗin data, yadda ya hana a ƙara mana kuɗin kira, an kai ruwa, an kai mari, an yi juyin duniya. Ashe kare mu yake, yana ba da wuri. Hai malam, yanzu sai dai ka ga data ta ƙare, kai kana ganin wani abu yana juyawa, bi ma'ana ka ƙara kuɗi. Ba haka abin yake tafiya ba? Yau baya nan, abin da kake bakin cikin ya samu ya daina samu. Ba dai da mu kenan ba, ƙin juna. Wai a Saudiya ne jiya nake ga muku wannan. Minti 19 na yi ina jawabi akan mahimmancin yi wa shugabanni addu'a Allah ya gyara su. Daga ƙarshe sai na ce shugaban ƙasar Najeriya inda yake yin daidai Allah ka sa ya ci gaba da yin daidan, inda yake kuskure Allah ka ba shi iko ya gyara. Wannan mummuna addu'a ce? Inda yake daidai Allah ka ba shi ikon ci gaba. Ai ba za a rasa inda yake daidai ba ko guda ɗaya ne ko? Inda yake kuskure fa Allah ya ba shi iko gyara. Wallahi wani sai ya yanke iya wannan, wai ga wannan ya je Saudiya yana wa shugaban ƙasa addu'a dan ya ba shi kujerar Makka. Wallahi abin da ya rubuta haka, sai da ya sharhi na minti 7, sharhi ƙarin bayani na minti 7 a cikin minti 19 nawa ya yanki ƙasa da minti 1. Akan wannan ya kafe hoto na yana sharhi, yana cin mutunci na, yana mun ƙazafi. Shugaban ƙasa bai bani kujerar Makka ba, ba ni da alaƙa da shugaban ƙasa. Kai duk wanda ya san ni ma ya san kawai hannun riga muke. Tun farko bai mun ba, kuma har yanzu bai mun ba, kuma ni ban taɓa son shi ba da sunan a dai siyasance. Ina ga duk wanda ya sani ya san ban canja ra'ayi ba har yau. Inda aka san ni nan nake, a san mutum a san cinikinsa, in ya bari a san ya daina, ko ba haka ba? Tsarinsa daban nawa daban.
Amma ya kafa hoto na yana faɗa wa duniya cewa shugaban ƙasa ya bani kujerar hajji, yanzu ma gani a Saudiya ina ma shugaban ƙasa addu'a. Idan muka haɗu gaban Allah ban yafe masa ba, don Allah me zai faɗa? Yana da magana?
San ma an baka wasu hana.
Shekarar da ta wuce wannan, tun da ka taɓo magana kana so a yi ta. Shekarar da ta wuce, shekarar da ta wuce,
Yana dawo.
kafin wannan shekarar da na tafi aikin haji, ina zaune, akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu tana aiki da Hajj Commission. Ita ma'aikaciya ce, duk shekara suna alfarma su ba su kujeru. Sai ta kira ni cewa tana so bana in tafi aikin haji. Wannan ɗaliba ta ce da nake koyarwa sama da shekara 10. Muna gane wannan? Tun da take wannan, na san ana tura mutane, ni ban taɓa zuwa na ce a yi mun ba. Kuma in aka zauna ban je hajji ba har ranar alkiyama ba zan je in ce a yi ba. Duk wanda ya sani ya san haka nake. Gidaje ne a estate, ni ban san yawan gidajen ba, amma an ce estate a gidaje da yawa ko, ina mai tabbatar maka za a ƙididdiga gidajen da na taɓa shiga, shi ma da dalili, ba ɗan ƙanƙane ba. Shiga bare in kai maka wani koke na, kowa da tsarinsa. Akwai yadda nake tsari na. Ita da kanta ta kira ni ta ce in je, ina da passport, na ce ita ce in kawo passport. Sannan in kawo mutum ɗaya, kujera biyu ce ta bayar ta hannuna wanda na yarda da shi. Na ce ai babu wani mutum da ya wuce wanda muke koyar da ku tare, ko ba haka ba? Ba zan kawo wani mutum ba, zan kawo wadda muke koyar da ku tare. Sai ta ce to shikenan a sa shi, bai ma da passport ɗin sai da aka mai. Ka ji wani tsari na Ubangiji. Ni dai abin da ya zo gare ni ta hanyoyi da aka duba aka gani ne zaka ce wannan bai yi musulun musulun ba, sai aka cire sunana. Shi kuma ɗayan da na kawo Allah ya kira shi sai ya tafi.
Allahu akbar.
Ni ban je ba. Daga ƙarshe da ƙyar na ƙwaƙulo fasfot ɗina, domin hajji kiran Ubangiji ne, bai kira ni ba.
Allah.
Jama'a muna gane wannan? Sai na haƙura, na haƙura. Har wasu na cewa ai banda wani bidiyo na aka nuna wanda ne musu ba daɗi akan ƙara kuɗin aikin haji, da shi aka fake aka kore sunana. Kaga ba su bani ba kenan, kuma ba su suka ban ba. Wannan ɗaliba ce, kun gane bambanci? Ba sun kira ni ba ne a gwamnatance. Wannan ɗaliba, ɗalibinka bai iya biya maka haji. Yanzu cikin ku nan wani Allah ya hore masa bai iya biya wa Malam Nura haji in Allah ya ba da wannan dama. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To fa wannan shine abin da ya faru. Aka yi wannan abin ya wuce, na karɓi fasfot ɗina na koma gida na ci gaba da harkokina. A wannan shekarar da ta gabata sai Allah ya kai ni jihar Kebbi. An gayyace ni a NTA zan yi program. Sai aka yi sa'ar zuwan matar gwamna ta zo wajen. Ni NTA suka kira ni ba matar gwamna ba. Shi ma kan wani ya kulla man sharri. Ko ba haka ba? Su suka gayyace ni dan daga cikin abin da suka faɗa sun nuna abin da suke iya yi kawai shine su man kuɗin jirgi in tafi daga Abuja. Amma sauran ɗawainiya ba su iyawa. Na ce musu ni da awa nake yi. Ko za a ban wani abu ko ba za a ban wani abu ba, zan je in yi da'awa. Aka yi tsari na zo aka gabatar da wa'azi. To matan gwamna ta zo. Akwai wani matashi, Malam Husaini ɗan gidan Sheikh Abubakar Giro, matashi mai albarka. Ban san lokacin da ya je ba, shi yana kusa da matar gwamna. Sai ce ranki shi daɗe, malam bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ni wallahi ba ni na faɗa mata ba. Sai ta ce ka je ka ce mai na bashi kujera aikin haji.
Allahu akbar.
Yanzu misali ni da nake Abuja na taɓa zaton kujerar ta fito ta can. Shi fa Allah ba a mai shishigi. Yadda ya tsara haka ake yi. Kuma radda ya ce za a ran nan za a yi, ce ba a zuwa ba a zuwa. Ya kamata mu gane Allah, Allah Allah ne. Ta zo ta sanar officially cewa an bani kujera aikin haji. In je in turo da passport. A gareji ma na turo shi aka aiko jiha. Wannan ina gaya man dan mu san yadda yanzu misali wanda ya tafi aikin haji ta can wajen, me kuma ya haɗa shi da can wajen. Da Allah ya tashi gwada ikonsa, sai aka kira ni musamman daga jihar Kano aka bani kujerun haji biyu. Ina gida zaune. An lura?
Jiha ta Kaduna, ainan ne nake zaton a ce mun zo ka je aikin haji misali, duk wani qualities ko wani kaza da ni ma na cancanta, amma ba a yi ba. Eh, duk wanda ya san lokacin da aka yi harkar zaɓe ya san mun ba da gudunmuwa gwamnan Kaduna na yanzu akan mu tabbatar ya ci zaɓe, ba don komai ba domin shi wancan ya zo da wani mutum da muke da question mark a kansa, mataimakinsa. An lura, shi kuma wannan ya zo da tsarin su biyun musulmai ne, kuma mun fi kyauta mashi zato. Malamai suka yi bayanin cewa shi ya fi dacewa, sai da muka yi bincike aka nuna shi ya fi cancanta, muka ce to a mara mashi, mu dogara ga Allah. Yadda nake magana da ku yanzu kuna kallo na, idan akwai kwabo da aka taɓa bani ko shi ko waninsa ya zo ya faɗa. Ai ga ni zaune ko? Ka ko san wannan magana idan ba ka da dalili ba ka faɗinta. In akwai abin da aka yi gani zaune, shekara ta uku ake ana neman ta huɗu, amma sake sabon zaɓe. Ban taɓa zuwa na kai gidan gwamnatin sai dai in bi hanya, roundabout ne in bi hanya, ban taɓa zuwa ba. Amma shi Allah in ya tashi yi maka abu zai maka a lokacin da ya ga daman yi maka. Ba kai za ka sa Allah ya maka ba. Wannan kujera guda biyu da aka ban, sai na ɗauka na ba mata na su je aikin haji. Shi ma na sha zagi. Waya zan ba su? Ai ya kamata in nemi wani wane ne ba shi. Na ce kai yan Facebook shegantaka ku fata yawa. Bayan Allah nan mun daɗe muna gwagwarmaya shekara sama da 15. Wai in ba abokin gwagwarmaya. Haba malam, wadda ke gwagwarmaya da ni tun ayyamul faƙari. Wadda ke gwagwarmaya da ni tun ayyamul faƙari, wane ne babban abokin gwagwarmaya da ya wuce ta? Eh? Mutane su riƙa jin tsoron Allah. Yanzu bana ba an fara biyan kuɗin aikin haji ba? In Allah ya sa za mu je duk gaba ɗaya mu za mu je. Nakan yawan faɗi wannan a huɗu ba, duk sadda za a je aikin haji ka kaddara cewa za ka je, sai ka ga an yi Arfa baka je ba, sai ka cire rai, sai ka sake sabon sa ran na baɗi. An gane abun? Kar ka kuskura ka cire rai sai radda ka ga an yi Arfa. Wallahi in Allah ya so da kai za a yi, da kai za a yi. Mutum nawa ne bai sa rai ba Allah ya kira shi. Wallahi muna da mummunar zuciya ne da yawan mu na son aibata juna. Na duba na ga ana ba 'yan daudu kujeran hajji, ana ba 'yan fim, ana ba karuwai, haka ne ko ba haka ba? Amma ƙwara 10 ko 20 in aka ba malamai, ita ake damuwa da ita. Zan iya tunawa tun daga Muzdalifa har ɗakin Ka'aba tafiya ce a ƙasa ta kusan awa 2 da rabi. An lura? Bayana dandazo ne na mata sama da mace 300 daga nan jihar Katsina. Suna bi na a baya za a tafi can. Ni na tsaya ina loda su a mota, tun da na loda 'yan jihar da nake wakilta, haka saura mu ma a taimaka mana in loda waɗannan. Aƙalla na fi awa 3 da askara wannan muna jidali. Zufa kawai nake yi, ni kuma ba ɗauka na aka yi aiki ba irin wanda ake ɗauka official su je su yi wa mahajjata aiki, voluntarily ne kawai nake yi. Waɗannan matan ni ne nake tafiya suna bi. Shugaban Izala na jihar Kebbi ya ga mun wuce da sauri, ya ce a kira mun Ibrahim. Aka kira ni, ya ce wannan abin da kake yi Allah ya biya ka, Allah ya saka mana alkhairi, amma tun da kai namiji ne su mata ne, ka ɗan rage sauri. Na ce to ga fata malam. Wallahi saboda tafiya a ƙasa, in na ɗora ƙafata a ƙasa ji nake kamar ba ƙafata ba. Ya jama'a, duk inda almajiri mai karantarwa ya je aikin haji taimako yake yi da koyarwa. Na samu kaina cikin aiki daban-daban da shiga nan da fatawa. Za ka yi ta gani wani lokaci suna yin bidiyo a motar, za a je wuri kaza a mota faɗakarwa, a tanti faɗakarwa, filin wannan faɗakarwa, duk inda aka shiga aikin da yake nan da ake yi. Amma duk wannan aikin wani ba shi ne gabansa ba. A'a, ya aka yi ka zo, bai kamata ka zo ba, anakallahu ne kai. Ka duba irin wannan masifa, menene a ciki? Ban taɓa da ɗaya duniya na rubuta ma wani wai takarda ko na mai voice ko na mai wani rubutu Cewa ka bani kujerar hajji, to dan me? In ban samu daman zuwa ba na je lahira, ai Allah ya ce liman istada ilaihi sabila. In baka samu dama ba, Allah ba zai kama ka ba da wannan. To dan me zaka zubar wa kanka da mutunci ka je kana roƙe roƙe? To amma rayuwar mu, musamman rayuwar mu ta midiya, rayuwa ce ta sha'i'atu da cin mutuncin juna da bin duniyar juna. To kaji, shi yasa a wasu lokuta ku riƙa ba mu uzuri. Wata magana da za ku ji muna yi, akwai wanda shi ma ya zo ya ɗauki wanda nake cewa sallar gawa kama sai na ga dama in yi.
Ina ga bidiyon.
Wannan bidiyon. Sai wani yake cewa wai ina zaton ni kaɗai ne na iya sallar gawa. Yanzu akwai wanda zai wannan zato? Shi ma ya ɗauka ya kafe yana nashi bayani. Kana wani gari baka san a ina nake ba, me dalilin yin wannan magana, kuma ina farkon maganan, da wa nake wannan magana, wa nake rifarin tu, duk baka sani ba. Amma ka ɗauka kana sharhi. Bayan Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yau da an ce maka kaza ya faru, na sha faɗa wannan a karatu za ku ji wani da kaga kiransa a waya ya shiga masifa ne, ɗalibinka ne fa, ba ruwan shi da kai fa, sai ya shiga masifa sai ya tuno ka, Allah ya gabata malam, kwana biyu na kira ka ne mu gaisa, da yake mun kwan biyu mu gaisa ba, na ce in gaida ka malam, to na gode na gode, to wallahi malam kuma dama ina da wata yar tambaya. To wannan tambaya ce ta sa ya kira ka, kuma yar tambaya ce amma ya kasa amsa ta, ya ce yar karama ce amma ya kasa amsa.
Shehu Allah.
Allah ta bigi jai.
Ya tambaya.
Eh, yar tambaya ce.
Kuma ka sasa ta.
Kuma da ka amsa mai kun rabu kenan, sai dai ya sake shiga wani lungu. Jama'a muna fahimta? Ba haka ake wa malamai ba? Akwai mutanen da na ga wayarsu wallahi sai dai in kalla kawai wane ne, to ya shiga wani lungun kenan. Ina ɗauka ko sai ka ji haka ne. Ba ruwan shi da kai, sallah ta zo, ka ci abincin sallah, ka yi rigar sallah, a'a me kake ciki, ba ruwan shi da malaminsa, ba ruwan shi. Mun zauna da mutane iri-iri a 'yan shekarunmu, muna iya faɗan abubuwa da yawa. To kaji, muna iya faɗan abubuwa da yawa. Wani abin kawai shiru ake yi, don ba komi ake faɗa ba. Idan aka ce komi za a faɗa, abin ba zai daɗi ba. Muna ganewa? Daga yau kai wa kanka tarbiyya. Daga yau kai wa kanka tarbiyya. Idan wani ya yi rubutu a Facebook, idan bai shafe ka ba, kar kai comment. Ba dole ba ne sai ka yi comment akan kowane rubutu. Muna ganewa? Idan rubutu bai shafe ka ba, kada ka yi comment. Idan wani ya yi wani bayani bai shafe ka ba, kar ka sa baki. Idan wani ya yi wa'azin bai shafe ka ba, ba aƙida ya taɓa ba, wani abu ne da ya shafe shi, ba ruwanka. Idan mutum ya ce duk abin da aka rubuta sai ya ƙarin bayani, duk abin da ya gani sai ya yi sharhi, sai ya yi bayani, sai ya yi kaza, sai ya yi suka, to bai bi umarnin Allah ba, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka tsoma baki ka shiga abin da baka da ilimi akai. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Saboda yanayin lokaci da abubuwa da yawa da ke gabanmu, sauran ziyarce-ziyarce, insha Allah za mu tsaya a nan. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a wata munasabar, za a kuma ɗora a wani maudu'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.